Gwarzo ya faɗi. Mutuwa ta yi wa talakawa yankan ƙauna. Ba gawar marigayin kawai aka binne ba, an binne burin da yawa daga talakawan Najeriya na samun ci gaba da walwala. Shugaba Yar'adua ya yi rawar gani wajen tabbatar da ci gaban talaka da kuma yunƙurin ɗora Najeriya akan turba madaidaiciya. Shi ne ma shugaban da ya fara sauko da farashin mai a tarihin Najeriya, da kuma bayyana kadarorinsa a wani salo na yaƙi da cin hanci da rashawa. Saɓanin yadda gwamnoni ke wawushe asusun jihohinsu ko kuma barin basussuka ga jihohin, Umar Yar'adua maƙudan kuɗaɗe ya bari a asusun gwamnatin Katsina. Shugaban ƙasar da ya tasiri cikin ƙanƙanin lokaci da kuma kwatanta shugabanci na gari.
Is a committed person.
Promised destiny for Nigeria.
A very prudent man that we can get things proper and correct in this country.
He understands what development is all about.
Inspiring leadership and hard work.
A good example of good governance and good leadership
that he has had to make Nigeria a great nation.
Amma duk da shaidar nan da ya samu, mulkinsa cike yake da cece-kuce.
They don't need to deceive Nigerians.
3 months is, I mean, we cannot really say this is where he is.
Me ya jawo waɗannan cece-kucen da zanga-zanga a mulkin adalin shugaba kamar Yar'adua? Shin da gangan aka zaɓo Yar'adua saboda lalurarsa don a share wa wani hanya? Ko kuma a ƙwace mulki daga Arewa? Da gaske an masa dashen ƙoda? Idan haka ne, ƙodar wa aka dasa masa? Za mu yi waiwaye don ba ku amsar waɗannan tambayoyi da ma yadda aka yi ci zaɓen shugaban ƙasa, gwagwarmayar da ya yi a rayuwarsa da kuma dalilin da ya saka talakawa ke kewarsa.
It is my hope to lead this country to a better future. And I believe that tomorrow will be better than today.
Talaka mu dole mu to Umaru gwamna ya tsaya bisa haƙƙin talakawa na jihar shi, kai a dole fa in bayyana.
Akasin yadda aka zata cewa shugabanni na gari sun fi fitowa daga gidan talakawa, Yar'adua ya fito daga gidan masu gata. Kakansa mai suna Umaru shine Matawallen Katsina, sarautar da marigayin ya gada. Da sarautar ta Matawalle ya kasance kwatankwacin ministan kuɗi a masarautar kuma mai tasiri a cikin da'irar masu mulki. Mahaifin Umaru, wato Musa Yar'adua, shi ma ɗan gidan sarautar Katsina ne, domin mahaifiyarsa Malama Binta 'yar uwar sarkin Katsina ce Muhammadu Dikko. A lokacin da ba a karɓi ilimin boko sosai ba a Arewa, baban Yar'adua ya halarci makarantar Katsina, wato Barewa College Zaria a yanzu. Magajin Gwamna Lugard, wato Hugh Clifford, ya kafa makarantar a 1921, wadda ita ce ta ilmantar da manyan Arewa kamar su Sir Ahmadu Bello, Firimiyan Arewa, Sir Abubakar Tafawa Balewa, babban ministan Najeriya na farko kuma na ƙarshe, Shehu Shagari, tsohon shugaban Najeriya, da dai sauransu. Musa Yar'adua ya yi koyarwa na tsawon shekaru kafin ya koma aiki da NA ta Katsina. Daga nan kuma ya shiga siyasa har ma aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Katsina ta Tsakiya. 'Ya'yan Musa Yar'adua, saboda haka, ba kamar sauran takwarorinsu ba, sun taso cikin yanayi mai kyau na Legas kuma sun samu gogewa kan yadda ake hidimta wa jama'a da yake ya yi ministan Legas a jamhuriya ta farko. An haifi Alhaji Umaru Musa Yar'adua a ranar 16 ga watan Agustan shekarar 1951 a garin Katsina. Ya shiga makarantar firamare ta Rafukka a shekarar 1958, daga bisani aka mayar da shi makarantar firamare ta kwana da ke Dutsin-Ma. A shekarar 1965 zuwa 1969 ya yi kwalejin gwamnati ta Keffi, daga nan kuma ya tafi kwalejin Barewa, inda ya kammala a shekarar 1971. Aikin farko da Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya fara shi ne na koyarwa a kwalejin Holy Child da ke Legas a shekarar 1975 zuwa 1976, kuma daga bisani ya koma koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Zaria a tsakanin shekarun 1976 zuwa 1979. Ya kuma ci gaba da koyarwa a makarantun gaba da sakandare har zuwa shekarar 1983. Umaru Yar'adua ya taso tare da babban wansa, Janar Shehu Musa Yar'adua, wanda ya zama mataimakin shugaban ƙasa a lokacin mulkin soja na Janar Olusegun Obasanjo. Babban ɗan uwansa daga baya ya zama fitaccen jagoran siyasa, kuma abokin aiki na da yawa daga fitattun 'yan siyasa, ciki har da Chief MKO Abiola, tsohon shugaban kwamitin amintattu na PDP, wato Chief Anthony Anenih, tsohon shugaban majalisar dattawa wato Dr. Chuba Okadigbo da tsohon mataimakin shugaban Najeriya wato Atiku Abubakar. Tsohon ministan bayanai Farfesa Jerry Gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da dai sauransu. Yar'adua mutum ne mai cikakkiyar tarbiyya wanda ya shirya tsaf don hidimtawa ƙasa. Ya ba da gagarumar gudunmawa a ɓangaren koyarwa a matakai daban-daban daga 1978 zuwa 1983. Daga nan kuma ya koma aiki a kamfanonin yayansa, wato Major Janar Shehu Musa Yar'adua mai ritaya. Kamfanonin sun haɗar da Habib Nigeria Bank Limited, Lodigiani Nigeria Limited, Hamada Holdings da Madara Limited. Duk da cewa dangin 'Yar'adua sun kasance masu ra'ayin mazan jiya kuma masu tasiri a siyasar arewacin Najeriya. Don kuwa mahaifinsa na daga jigajigan da suka kafa jam'iyyar Jama'ar Najeriya, amma shigarsa siyasa a lokacin da yake aikin koyarwa a kwalejojin ilimi da na kimiyya da fasaha daban-daban ya zama ya karkata ga masu ra'ayin gurguzu da Malam Aminu Kano ke jagoranta a lokacin. A daidai lokacin da mahaifinsa ke riƙe da mataimakin shugaba na ƙasa na jam'iyyar NPN, Umaru ya buge da tarawa jam'iyyar PRP magoya baya daga tushe. Jam'iyyar da Malam Aminu Kano ya kafa a 1978 lokacin da Najeriya ta dawo kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya bayan shekaru 9 na mulkin soja. Burin PRP shine aƙidar gurguzu da ra'ayin jama'a, saɓanin jam'iyyar NPN da ta fi shahara, wadda kamar tayar da busasshiyar jam'iyyar jama'ar Arewa ce ta NPC. Mahaifinsa, Musa Yar'adua, ya kasance babban jigo a duka jam'iyyun biyu. A lokacin da Janar Ibrahim Babangida ke shirin maida mulki ga farar hula, Janar Shehu Yar'adua mai ritaya ya sauko daga ra'ayin 'yan mazan jiya, inda ya koma tsaka-tsakin ra'ayi tare da jagorantar ƙaninsa da sauran abokan siyasarsa don kafa jam'iyyar People's Front mai ra'ayin tsaka-tsaki, kuma ita ce ta rikide ta zama jam'iyyar SDP. Umaru Yar'adua ya zama sakatare na wannan jam'iyyar a jihar Katsina, kuma daga baya ya yi mata takarar gwamna wanda ya sha kayi a hannun Alhaji Sa'idu Barda na jam'iyyar NRC. Dalilin shan kayan nasa kuwa zai iya yiwuwa saboda a lokacin jihar Katsina da mafi yawancin arewacin Najeriya har wannan lokacin na da ra'ayin mazan jiya ne. Bayan wasu shekaru sun wuce, lamura da dama sun faru, ciki har da rasuwar ɗan uwansa wanda gwamnatin soji ta garkame bisa zargin kitsa juyin mulki. Yar'adua ya shiga ƙungiyoyi irin su K34, G34 da PDM, wanda daga baya suka haɗe da wasu ƙungiyoyi suka tayar da jam'iyyar PDP a cikin watan Yunin 1998. Bayan da ya koma ra'ayin mazan jiya, cikin sauƙi ya samu tikitin takarar gwamna na PDP, sannan ya lashe zaɓen kuma ya yi aiki a matsayin gwamnan jihar Katsina tsawon wa'adi biyu cikakku. Wa'adin Umaru Yar'adua a matsayin gwamna ya yi babban tasiri ba kawai a Katsina ba, amma za a iya cewa shi ne ya fi fice a cikin takwarorinsa a Najeriya. Fifita ilimi ba abin mamaki ba ne la'akari da tarihinsa. Hakan ya haifar da gina jami'ar jihar wacce yanzu ta ci sunan shi, kwalejojin fasaha da mayar da hankali kan ilimin 'ya'ya mata. Ya kuma ƙaddamar da gagarumin ci gaban zamani da suka haɗar da samar da ababen more rayuwa a karkara, samar da gidaje da katafaren filin jirgin sama na zamani a babban birnin jihar.
Umar Musa Yar'adua mun zaɓe ka ka mana aiki, mun gode, mazanmu da mata.
Umar Musa Yar'adua mun zaɓe ka kana mana aiki, mun gode, mazanmu da mata.
Duk da bajintar da ya yi a matsayinsa na gwamnan jiha da kuma tarihin siyasarsa, ya kasance ba a san shi ba sosai kuma yana gujewa manyan tarukan siyasa na ƙasa. Yayin da shugaba Obasanjo yake kammala wa'adin shekaru 8 na mulkin demokuraɗiyya, da dama daga cikin fitattu a ƙasar da suka haɗa da tsoffin shugabannin soji da gwamnoni na manyan jihohi masu arziki sun nuna sha'awarsu na ɗarewa bisa kujerar shugabancin ƙasar a kan kari. Sai dai Umaru Yar'adua tare da goyon baya daga Obasanjo ya lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP a watan Nuwambar 2006. Wane matakai aka bi don zaɓar 'yan takara, kuma me yasa Obasanjo ya goyi bayansa? Ku biyo mu inda za mu yi bayani dalla-dalla akan lamarin.
Wasu da dama na ganin cewa Obasanjo ya goyi bayansa ne saboda shi ɗan ƙane ne ga babban abokinsa kuma amininsa, Shehu 'Yar'aduwa, wanda ya taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiyar gwamnatinsa ta soja bayan kisan gillar da aka yi wa Janar Murtala Muhammad. Shafin binciken ƙwaƙwaf na WikiLeaks ya rawaito abin da ya faru wajen zaɓo 'Yar'aduwa. Obasanjo ya umarci Nasiru El-Rufa'i, a lokacin yana ministan babban birnin tarayya, don nemo wanda zai gaje shi daga Arewa. Kwamitin ya yi la'akari da mutane da yawa kuma an yi cikakken bincike a kan kowanne domin samar da adalci. Daga ƙarshe kwamitin ya miƙa rahotonsa ga shugaban ƙasa. Umaru dai shi ne akan gaba saboda amanarsa da kuma yadda ya fice da nuna bajinta a tsakanin takwarorinsa. Dangane da rashin lafiyarsa kuwa, Obasanjo ya ba da rahoton likitansa ga ƙwararre don jin ra'ayinsa tare da sakaye sunansa. Likita ya ba da amsa da cewa lallai mai wannan rahoton dai an yi masa dashen ƙoda kuma ya yi nasara, don haka baya buƙatar wankin ƙoda. Duk wanda aka yi wa dashen ƙoda kuma ya yi nasara, to zai iya ci gaba da rayuwarsa kamar kowa. Shikenan kuwa aka tsaida Umaru ɗan takara a jam'iyyar PDP. Amma dai wani jigo a gwamnatin da ta gabata ya shaida wa shafin WikiLeaks cewa Obasanjo bai da niyyar mai da mulki arewa, kuma da gangan ya zaɓi ɗan takarar da bai da cikakkiyar lafiya. Ya yi hakan ne don ramuwar gayya ga abin da 'yan arewa suka masa na hana shi tazarce a 2006. Ya ci gaba da cewa wani babba a arewa ya shaida masa cewa lokacin da El-Rufai ya zaɓo 'yan takarar da za su gaji Obasanjo, sai da ya nemi ya ga rahoton lafiyar manya daga ciki, wato Ahmad Makarfi da Umaru Yar'adua. Sai Obasanjo ya zaɓi Yar'adua saboda yana ganin rashin lafiyarsa za ta saka ya gaza wajen gudanar da mulki ko kuma ta yi sanadiyyar mutuwarsa, wanda hakan zai ba da dama mataimakinsa Goodluck Jonathan ya ɗare shugabancin ƙasar. Nan gaba kaɗan za mu ga yadda yaƙin neman zaɓen Umaru Yar'adua ya kasance da kuma yadda ya nasarar shawo kan tsagerun Niger Delta. Bayan ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin 'yan takarar PDP na shugaban ƙasa, an yi zaɓen cikin gida tsakaninsa da Chief Rochas Okorocha, Janar Aliyu Gusau mai ritaya, Farfesa Jerry Gana, Uwargida Sarah Jibril, Janar Mamman Kontagora mai ritaya da dai sauransu. Umaru ya samu ƙuri'u 3,024 daga cikin 4,101 da aka kaɗa, inda Rochas Okorocha da ya zo na biyu ya samu ƙuri'u 372 kawai. Wasu dai na ganin ya yi nasarar saboda goyon bayan da yake da na Obasanjo. Kuma nan da nan aka ɗora ɗamarar yaƙin neman zaɓe a faɗin jihohin Najeriya. A 21 ga Afrilun 2007, 'yan Najeriya sun yi dafifi don kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya. Manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen sun haɗar da Muhammadu Buhari na ANPP da Atiku Abubakar na AC. Bayan kwana 2 da kammala kaɗa ƙuri'u, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanar da sakamakon zaɓen da ya ba Umaru Musa Yar'adua nasara da kaso 70 na ƙuri'u, wanda ba a taɓa samun shugaban ƙasar da ya samu wannan kaso na ƙuri'u ba. Yar'adua ya samu ƙuri'u miliyan 24.6, yayin da babban abokin hamayyarsa Muhammadu Buhari ya samu ƙuri'u miliyan 6.6. Mataimakin shugaban ƙasa a lokacin kuma ɗan takarar AC, Atiku Abubakar, ya zo na uku da ƙuri'u miliyan 2.6. Manyan 'yan takarar jam'iyyun adawa biyu sun shaida wa magoya bayansu da su yi watsi da sakamakon zaɓen kuma buƙaci a sake zaɓen. Mutane biyun dai sun zargi jam'iyyar PDP mai mulki da tafka maguɗi a zaɓen. Buhari har barazanar kiran magoya bayansa kan tituna ya yi in dai har aka ayyana Yar'adua a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Shi ma dai wanda ya yi nasara ya tabbatar da kurakurai a zaɓen, inda kuma ya yi alƙawarin bincike tare da magance matsalolin a nan gaba.
An mana maguɗi zaɓen 2007.
Ba mu yarda ba.
Ba ƙuri'ar mu.
Yar'adua ya jagoranci gwamnati mai cikakkiyar manufa ta hidimtawa talakawa tare da tabbatar da haɗin kan ƙasa, inda ya gayyaci sauran 'yan jam'iyyun adawa domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ciyar da ƙasa gaba.
Umaru Musa Yar'adua ya kasance gwamna da shugaban ƙasa na farko a Najeriya da ya fara bayyana kadarorinsa a wani mataki na yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya zartar da abubuwan alheri da dama wanda suka haɗar da rage farashin man fetur a ƙasar da kuma ƙarin albashi musamman ga 'yan sanda. Wani babban abin bajinta da gwamnatin Yar'adua ta yi shine na samar da zaman lafiya a yankin Niger Delta, wanda tsageru a wannan yankin suka hana kwanciyar hankali kuma suka addabi gwamnatin da ta gabata. Baya ga wannan, shugaba Yar'adua ya fara yin gagarumin garan bawul ga dokokin zaɓe a Najeriya, kamar yadda ya alkawari a baya, inda ya kaddamar da kwamitin sauye-sauye a dokokin zaɓe na babban alƙalin alƙalai Muhammad Uwais. Ƙwararrun mambobi 22 na kwamitin gyaran zaɓe sun ba da shawarwari don tabbatar da sahihancin zaɓukan ƙasar masu zuwa.
Wanga karo in za a yi zaɓe, kowa bai maguɗi garin su.
Don ya ce gaskiya ka aiki, kowa na godiya Firansa, ya addu'a sabin ajanda.
Ɓangarorin da gwamnatinsa ta ba wa fifiko su ne na wutar lantarki, makamashi da ababen more rayuwa. A watan Agustan 2007, gwamnatin ta gabatar da wasu makasudai guda bakwai da za su zama jigon magance matsalolin da ƙasar ke fuskanta, tare da bayyana burin bunƙasa Najeriya ta kasance cikin ƙasashe 20 mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya nan da shekarar 2020, wato shekaru 17 kenan daga lokacin. Manufofin da aka yi wa lakabi da Seven Point Agenda a Turance sun haɗa da haɓaka wutar lantarki da makamashi, wadatar da ƙasa da abinci ga kowa ta hanyar saka hannun jari a noma, haɓaka arzikin ƙasa da samar da ayyukan yi, inganta harkokin sufuri musamman hanyoyi, jiragen ƙasa da na sama, garan bawul kan yadda ake mallakar filaye, gyaran dokar ƙasa da samun damar mallakar gida da filaye, samar da tsaro na ƙasa da zaman lafiya, inganta ilimi ga kowa.
Kai ga talaka.
An noma kuma an wadata.
Zamani ne akwai abinci, don taki ya kai ga talaka.
An noma kuma an wadata, kowa na godiya Firansa, ya addu'a sabin ajanda, kowa na godiya.
Tun a yaƙin neman zaɓen 2007, jama'a sun fara bayyana damuwa game da lafiyar babban ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP, Umaru Yar'adua. A wani lokaci ma, ɗan takarar dai ya gaza halartar taron yaƙin neman zaɓen da aka shirya. Don haka tun daga ranar da ya karɓi ragamar mulki, a bayyane take cewa shugaban akwai lalurar da take damunsa. Sai dai kuma abin da ya baiwa galibin 'yan Najeriya mamaki shine jajircewa da sadaukar da kai da ya yi wajen gudanar da ayyukansa duk kuwa da rashin lafiyar. Sai dai abin da ba su sani ba shine rashin lafiyar tashi ta faro ne a ƙarshen shekarar 1999. Bayan dawowar shi daga Umara, ya fara fuskantar alamun gazawa a ƙodarsa, saboda haka ne kuma ya ziyarci Jamus domin ganawa da ƙwararrun masana ƙoda. Masanan sun shawarci Umaru akan wanke masa ƙoda nan take da kuma ci gaba da yin hakan. Dalilin hakan ne ma kuma aka ba kamfanin gine-gine na Julius Berger, wanda ke da alaƙa mai kyau da dangin Yar'adua, kwangilar dasa injin wankin ƙoda a gidan Yar'adua da ke Katsina. Sai kuma aka ɗauko likitoci daga Jamus domin su horas da likitocin gida kan yadda ake wankin ƙoda. Amma dai duk da haka, Yar'adua ya ci gaba da ziyartar ƙwararrun likitocin ƙoda a Jamus akai-akai tsakanin shekarun 2000 zuwa 2002. Bayan wata ziyara zuwa Saudiyya a shekarar 2001, ciwon Yar'adua ya tsananta. Likitoci kuma sun bayyana cewar ƙodojin Yar'adua na dab da gazawa gaba ɗaya. Wankin ƙodar da ake masa kuma ya koma akai-akai, har ma aka mai da injin wankin ƙodar zuwa ɗakin da yake kwana. Mafitar dai halin da Yar'adua ke ciki shine dashen ƙoda, amma ƙodar wa za a dasa masa? Rahotanni sun bayyana cewa tsohon ministan noma da albarkatun ruwa, Dr. Abba Sayyidi Ruma, ya bayar da ƙodarsa aka dasa wa Yar'adua. An yi dashen ne a tsakanin ƙarshen shekarar 2001 ko kuma farkon shekarar 2002. Bayan haka ne kuma Umaru ya samu lafiya har ma aka cire injin wankin ƙodar da aka dasa a gidansa. Sannan kuma wasu roɗo-roɗo suka fara bayyana a fuskarsa sakamakon magungunan da aka bashi domin jikinsa ya karɓi ƙodar da aka dasa masa. Yar'adua ya ci gaba da gudanar da lamuransa. Sai dai amma a watan Disamban 2008, bayan zamansa shugaban ƙasa kenan, alamomin matsalar ƙodar suka sake fara bayyana, inda kuma likitoci suka shawarce shi akan yin wani dashen ƙodar a karo na biyu.
An sa ranar 16 ga watan Disamba matsayin ranar da Yar'adua zai je Jamus domin sake masa dashen ƙoda, don har an tura ƙanin Dr. Abba Ruma, wato wanda ya fara bashi ƙodar a karon farko, domin a gwada ƙodar da zai ba da. Amma dai Yar'adua bai yi wannan tafiyar ba, saboda gudun cece-kucen jama'a da kuma yiwuwar mutane su rasa ƙwarin gwiwa a mulkinsa. Lafiyar shugaban ta ci gaba da taɓarɓarewa, inda a 23 ga watan Nuwamban 2009 shugaban ya fita zuwa Saudiyya domin neman lafiya. Kwanaki 3 bayan haka, jami'ai suka shaida wa manema labarai cewa Yar'adua na fama da matsananciyar cutar kumburin fatar zuciya, kuma babu tabbacin ranar da zai dawo gida Najeriya. Zaman Yar'adua a Saudiyya ya koma daga kwanaki zuwa makonni har zuwa watanni, abin da ya jawo takaituwar tafiyar lamuran gwamnati da kuma cece-kuce a Najeriya. 'Yan Najeriya dai sun ji shiru bayan tafiyar shugaban ƙasar, inda kowa ke bayyana ra'ayinsa game da halin da shugaban ke ciki. Wasu ma na kiraye-kirayen ya sauka daga kan mulkin ƙasar, wasu ma na kiraye-kirayen tsige shi, wasu ma na cewa ya mutu ne. Sai dai a wata hira da kafar BBC Hausa, shugaban ya bayyana cewa yana samun sauƙi daga jinyar da yake, kuma yana fatan ya dawo Najeriya nan ba da jimawa. Shugaba Yar'adua ya dawo Najeriya a 24 ga watan Fabrairun 2010 da tsakar dare a sirrance. Amma dai shugaba Jonathan ne ya ci gaba da riƙon ƙwarya a matsayin shugaban ƙasar. Ruwayoyi da dama na nuna cewa an ɗora shugaba Yar'adua ne a injin gobe da nisa, yayin da ake fatan zai ci gaba da samun sauƙi. Amma dai kash, hakan bata samu ba. Inda adalin shugaban ya ce ga garin na ranar 5 ga watan Mayun 2010, aka kuma binne shi washe gari a Katsina.
Jahili ka saurara tsabkaji, duk mai kishin talaka mu dole mu bi shi ai, kuma duk mai kin talaka mu dole mu kishi mu. To Umaru gwamna ya tsaya bisa haƙƙin talakawa na jihar shi, kai a dole fa in bayyana.